أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Kamar yadda bayanai suka gabata, na yi bayani akan abin da ya shafi matsalolin sanyi, kuma na yi bayani akan abin da ya shafi istima'i, wato hanyoyin da maza da mata, matasa, wani lokacin har da mata aure, hanyoyin da suke bi suna biya wa kansu da kansu buƙata. A wannan sati insha Allah zan yi bayani akan basir. Basir, wanda shi basir kusan kowa yana ɗauke da basir, sai dai na wani ya fi wani, ba ga yara ba, ba ga manya ba, maza da mata. Asbabul mashakil bawasir, wato matsalolin dalilan da suke haddasa basir ga 'yan uwa maza da mata. Na farko akwai tsawaita zama a gu ɗaya. Misali kamar a banɗaki, za a ga mutum ya je ya daɗe ya daɗe ya kasa yin bahaya. Yana da dalilin da cewa alama ce ta cewa mutum ya kamu da basir. Sai abu na biyu, kamar mutum ya samu wata gudawa, ba abin da ya ci amma sai ya ga yana gudawa, ko kuma cikinsa wani lokacin ya ɗaure wani lokaci, alama ce ita ma ta dalili ne da yake nuna cewa mutum ya kamu da basir. Sai abin da ya shafi rashin tsarin cin abinci. Kaga duk abin da ka samu kana amfani da shi wajen abinci, ba za ka iya tsara wa kanka da kanka abincin da za ka ci. Wato waɗannan su ne sababban da suke haddasa ciwon basir. Sai kuma a'radil bawasir, abubuwan da suke bijirowa wa mutum ya gane cewa yana da alamar basir. Na farko akwai zubar da jini, bawasir. Idan an ce a'rad bawasir, bi ma'ana abubuwan da suke bijirowa mai basir. Na farko zai zubar da wani jini kaɗan-kaɗan a duburarsa, musamman in ya je bahaya. Sai kuma abin da ya shafi jin raɗaɗi yayin da yake tafiya. Wani lokacin za ka iya ɗauka kamar tsutsa ciki ce, ka ji duburarka tana ɗan, ana ɗan sukata kaɗan-kaɗan haka. To gaskiya alama ce ta basir. Sai kuma abin da ya shafi jin zafi saboda rashin hutu da mutum ba zai huta ba. Sai kuma abin da ya shafi bayyanar basir ƙarara, shine bawasiri zahira wal bariza kharij da fatahatu dubur, shine wato ya zamanto basir ɗin ya bayyana a duburarsa, ya dinga zafi, bi ma'ana dubura ka ga ta ɗan kumbura haka wani lokacin, wani lokacin fitar baya zai fito, sai mutum ya sa ɗan yatsa ya maida. To waɗannan su ne alamomin basir a taƙaice, gaskiya suna da yawa. Sannan sai abu na gaba, abin da ya shafi anwa'ul bawasir. Basir na da nau'uka da yawa, amma zan taƙaita akan nau'i huɗu. Na farko akwai bawasir dakhiliya, wato basir na ciki, wanda kawai iya maganin da mutum zai nema na ciki, sai kuma cimar da zai tsara kansa. Sai kuma abu na biyu akwai bawasir kharijiya, basir wanda ya zamanto cewa ya fito waje, wanda waɗannan nau'in guda biyu su kawai mutane da yawa suka fi sani, amma akwai wasu nau'uka. Daga ciki akwai bawasiri habita. Idan an ce bawasir la habita, bi ma'ana basir ne wanda za a ga shi ba a ciki ba, shi ba a waje ba, ya tsaya tsakankani. Shine za a ga kana ta magani, wani sai ya ɗauka kamar shawara ce ke damunsa da sauransu. Kullum cikinka za ka ji shi yana ƙara, yana ƙugi da sauransu.
Sai kuma basir bawasiri mahathura. Idan an ce bawasir mahathura, shine wata fata ce take zuwa gata da zafi ta kuma tsaya gefen duburan mutum. Sai ka ga mutum idan har bai yi ƙoƙari ya kula ba, ya nemi magani, har sai ya kai da an masa aiki. Wannan su ne a taƙaice anwa'ul bawasir. Na'am. To, abin da ya shafi dangane da abin da ya shafi wannan matsalolin basir da nau'ukansu, zan yi bayani akan hanyoyin da mutum zai nema ya haɗa insha Allah. A farko zan fara da maganin da mutum zai nema ya haɗa ya sha. Na farko, ya samu garin tin. Idan an ce tin, ana nufin ɓaure. Ya samu garin ɓaure cokali 3, sai garin habbatu sauda cokali 3, garin hulba cokali 3, sai garin abin da ya shafi garin, na farko zai samu garin tin, ɓaure kenan, garin tin cokali 3, sai garin habbatu sauda cokali 3, sai garin kirfa ko girfa cokali 3, sai garin harmal cokali 3, sai garin hantit shi ma cokali 3, sai garin kuffu maryam, wato wata bishiya ce za a ganta ana cire da ita, shajaratul maryam, ita ma bamu da ita a wannan ƙasar. Ita kuma zai samu dunkuli ɗaya, sai ya daka ta, ko kuma tun da dafa za a yi, zan yi bayani insha Allah yadda za a yi amfani da ita. Sannan kuma sai garin na'ana'a shi ma cokali 3, sai garin jozit ɗibbi cokali 3, sannan sai kuma zuma. Wayannan abubuwan za a haɗa su gu ɗaya. Idan aka haɗa su gu ɗaya, sai a ɗauko wannan kufu maryam, sai a haɗa, sai a zuba ruwa kamar lita 3 zuwa lita 4, ya danganta dai. Sai a ɗora akan wuta. Idan aka ɗora akan wuta, sai a dafa shi. Idan aka dafa shi ya dahu, sai a sauke shi. Idan aka sauke, to duk lokacin da mutum ya ci abinci da safe, da rana, da daddare, zai ɗebi kofi ɗaya madaidaici, sai ya sa zuma daidai misali, ya garwaya ya sha. Wannan kenan. Wannan kufu maryam na gaya muku cewa ba gari ba ne, kamar ciyawa ce, wasu sun san shi, wasu ba san shi ba. Gaskiya ba mu da shi a nan ƙasar. To zai same shi idan ya haɗa wa'annan garukan, ya zuba a cikin ruwa a ciki, ya ɗora akan wuta, sai ya sa wannan ƙulli ɗaya ko kuma damƙe ko kuma curi ɗaya, ya sa shi a cikin wannan tukunyar ya dafa. Wannan kenan a taƙaice. Sannan kuma idan mutum zai iya, in ya ci abinci, ya sha ƙaramin kofi ɗaya safe, rana, dare. Za ka iya kuma shansa kafin ka ci abincin safe, rana, dare, saboda maganin Musulunci, kafin ka ci abinci idan ka sha shi zai abinci ne, sannan kuma zai maka magani. Idan kuma ka ci abinci ka sha shi, shi ma dai zai maka magani. Wannan shine a taƙaice abin da ya shafi maganin basir na sha, kuma basir ɗin da ya shafi ciki kawai. Sai kuma yanzu zan yi bayani akan abin da ya shafi maganin basir wanda ya fito, wato basir mai tsiro. Basir mai tsiro, za ka samu man habbatu sauda, man kafur, man kanumfari, man na mai basir mai tsiro wanda Allah ya jarraba, zai haɗa man habbatu sauda, man karu'u,